Shigowar Cristiano Ronaldo YouTube ya ajiye tarihin da babu wata channel da ta ajiye, domin ya samu subscribe sama da miliyan 1 a cikin awa 1 daga yin posting ɗinsa cewa ya buɗe sabuwar channel. Me yasa Ronaldo ya shigo YouTube? Ana tunanin cewa shigowar Ronaldo YouTube ko kuma buɗe channel ɗin Ronaldo a YouTube yana zai iya haɗa shi composition tare da Mr. Beast, wanda ya fi kowa subscribe a YouTube, wanda zai iya karawa da subscribe ɗin Mr. Beast da kuma T-Series, wanda suka fi kowa subscribe a YouTube, wanda shigowar Ronaldo a cikin 24 hours ya samu subscribers sama da miliyan 20. Amma dai me yasa Ronaldo ya shigo YouTube? Ronaldo ya kusa ritaya a kan abin da ya shafi harkar ƙwallon ƙafa, domin ya shigo YouTube ne saboda yana so ya ƙulla abubuwa da dama. Abin da yake so ya fara yin content ɗin da yake so ya fara shine kamar podcast haka, kuma YouTube yana ba da damar fara samun kuɗi, ko da a ce baka da hanyar samun kuɗi, in dai har kana yi, akalla ya tara kuɗi da dama, amma dai yana neman wata hanyar da za ta sanya a ce ba za a manta da fuskarsa ba, yasa ya buɗe YouTube channel.
Tun yawa ko wasu masu yaɗa ƙarya, to zan sanar da ku akan ƙaryar da suke yaɗawa. Shine wai YouTube a da ba su da kuɗin da su biya Ronaldo, yanzu kuma suna da kuɗin da za su biya Ronaldo, shi yasa ya buɗe YouTube channel akai. To wannan ƙarya ne. Kuma magana da yake cewa zai ƙure Mr. Beast har ya kamo shi subscribers, sai dai mu gani zuwa shekara, domin Mr. Beast ya yi kimanin shekara 10 yana kula da YouTube channel ɗinsa har ya kai wannan matsayin. Shi kuma Ronaldo a cikin 24 hours ya samu kimanin miliyan 20, kuma a cikin abin da ya wuce 24 hours ya samu kimanin sama da miliyan 30. A cikin 'yan lokaci kaɗan ya samu silver play button da gold play button na miliyan subscribers. Kuma sannan a haka ya ci gaba da samun subscribers, nan gaba kaɗan zai kai zuwa subscribers miliyan 50. Amma dai wannan ƙarya ne na cewa YouTube ba su da kuɗin da za su iya biyan sa, domin dukkanin wanda yake YouTube ba wanda ba a taɓa biya ba. In dai har kuɗinka, in dai har ka saka bidiyo, in dai har ka yi monetizing na channel ɗinka, to tabbas YouTube za su biya ka.
Wannan lokacin kafin ma lokacin ritaya sai ya cika, zai yi ritaya ne nan ba da jimawa ba. Idan ya ritaya zai duka haɗa composition kamar na podcast haka da dai sauransu. Za gani ya fara ɗorawa akan channel ɗin da sa, kamar irin composition da zai fara yi da mutane da dama a YouTube channel ɗin, wanda a yanzu haka duk bidiyon da ya ɗora yana samun kimanin makallata miliyan 10, sama da makallata miliyan 10. A yanzu haka ya ɗora bidiyoyi da dama, kuma sannan ya ɗora YouTube short da dama akan YouTube, wanda ita ce channel ta farko, original channel da Ronaldo ya buɗe, wanda sunanta UR Cristiano, sunan channel ɗin kenan. Kuma sannan zaka iya samun link ɗinta a ƙasan description na wannan bidiyon, ko kuma zaka iya yin searching ɗinta kai tsaye, kai searching ɗinta a YouTube domin ganin YouTube channel ɗin, domin ka ga yadda YouTube channel ɗin take, domin mutane dama a duniya masoyan Cristiano Ronaldo ne. Shigowarsa YouTube kuma ya sanya mutane da dama za su yi subscribe ɗinsa.
Don haka shiga Ronaldo YouTube ya shiga ne domin YouTube ya taimaka masa, ba wai shi ya taimaki YouTube ba. Kuma abin da zai iya taimaka YouTube da shi shine yawan mabiya wanda suke kallon sa, za su iya dawowa YouTube domin su ci gaba da kallon bidiyoyi, domin akwai wanda suke buɗe channel ko saboda Ronaldo ya buɗe YouTube channel. Tabbas za a iya samun wannan, domin shi popularity ne a cikin al'umma.
Kar ka manta ku subscribe, ku danna alamar ƙararrawa.